Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, a wani furci da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya bayyana cewa koci Xabi Alonso ya kasance kamar koci tun lokacin da yake buga wasan ƙwallon ƙafa a matsayin ɗan wasa. Jurgen Klopp ya ƙara da cewa ƙwallon da yake bugawa, ƙungiyar da ya gina, sayayyar 'yan wasan da ya yi, abu ne mai ban mamaki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Klopp ya ƙara da cewa na taka leda tsawon lokaci a gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus, yadda suke buga wasa hakan yana da ban sha'awa sosai a gasar, in ji koci Jurgen Klopp ga koci Xabi Alonso. A nan kuma EA Sport ta yi hasashen ƙasar Portugal za ta lashe gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Wannan kafar ta yi hasashe daidai ga ƙasashen da suka lashe gasar cin kofin duniya a shekarar 2010, 2014 da 2018 da kuma 2022 da ƙasar Argentina ta lashe. Wanda kawo yanzu EA Sport ta yi hasashen cewa ƙasar Portugal za ta iya lashe gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 wadda za a fafata a nan gaba. A wani furci da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Marotta ya yi magana a kan zawarcin Lautaro Martinez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Marotta ya ce, "Ba mu damu ba, ba mu samu wani tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ko wani kulob a kan ɗan wasa Lautaro Martinez ba. Muna da ƙwarin gwiwa kan ƙulla sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da za mu ƙulla da ɗan wasanmu Lautaro nan ba da jimawa ba," in ji shugaban. Ya ƙara da cewa ɗan wasan na ƙasar Argentina yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Wani labari ya bayyana cewa tauraron ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Kobbie Mainoo, na shirin karɓar kiransa na farko zuwa tawagar 'yan ƙasa da shekaru 21 ta ƙasar Ingila a mako mai zuwa, yayin da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ke ƙoƙarin hana shi karɓar zawarcin bugawa ƙasar Ghana wasa, in ji jaridar Daily Mail Sport. A nan kuma a wani furci da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya yi magana akan alaƙanta ɗan wasan tsakiyarsa Gavi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a wani ɓangare na shirinsu na bayan tafiyar ɗan wasa Kylian Mbappe. Xavi ya ce Gavi dole ne ya ci gaba da zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ya ƙara da cewa ɗan wasan Barcelona ne, dole ne ya zauna kuma ya kasance ɗaya daga cikin kyaftin ɗin ƙungiyar a nan gaba. Xavi ya karkare da cewa ɗan wasa Gavi shine makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An bayyana cewa tuni hukumar da ke ɗaukar 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince da zawarcin ɗan wasa Michael Olise a wannan bazarar. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace zai kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba da ƙungiyar ta Red Devils za ta yi ƙoƙarin zawarcinsu a lokacin bazaran nan, in ji ɗan jarida Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG za ta kasance a shirye domin biyan ɗan wasa Rafael Leao euro miliyan 175 da kuma ɗan wasan gaba Victor Osimhen euro miliyan 130 domin mai gurbin kuɗin yarjejeniyar da Kylian Mbappe ba zai karɓa a ƙungiyar ba, bayan da ɗan wasan ya bayyana wa mahukuntan ƙungiyar cewa zai bar ƙungiyar ne a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiya Luka Modric ba zai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Kuma ɗan wasan zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana bayan ya shafe shekaru 12 a ƙungiyar, inji jaridar Relevo. An bayyana cewa ɗan wasa Modric ka iya komawa gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia a ƙarshen kakar wasa ta bana. A nan kuma an bayyana cewa tsohon kocin ƙasar Jamus da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato Hansi Flick, yana cikin jerin masu horarwar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take son mai gurbin kocin ta Xavi Hernandez a ƙarshen kakar wasa ta bana. A cewar jaridar ƙasar Jamus Bild, ta bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a halin yanzu za ta duba yiwuwar sake ɗaukar kocin mai shekaru 58 a duniya idan ta yanke shawarar korar kocin ta Thomas Tuchel. A nan kuma an bayyana cewa fitaccen matashin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato Warren Zaire Emery mai shekaru 17 a duniya, na shirin ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ɗin, inji Fabrizio Romano.
Ya bayyana cewa ɗan wasa Zaire Emery ba shi da sha'awar bugawa kowace ƙungiya wasa sama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Duk da cewa ƙungiyoyi da dama na sa ido sosai akan matashin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa. An bayyana ƙungiyoyin Manchester United da Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG su ne manyan ƙungiyoyi uku da ke son ɗauko ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Frenkie de Jong, in ji jaridar Sport. Sai dai an bayyana cewa ɗan wasa de Jong ba shi da shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Haka zalika ita ma Barcelona na son tsawaita kwantiragin nasa, amma idan ya amince ya rage albashinsa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na son siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio, wato Felipe Anderson, a wannan bazarar mai zuwa. A cewar jaridar Gazzetta dello Sport, daraktocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, wato Cristiano Giuntoli da kuma Giovanni Manna, sun kasance a birnin Rome a wannan makon don kallon ɗan wasan a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. An bayyana ƙungiyoyi da yawa a cikin gasar ƙasar Amurka LMS suna ci gaba da kasancewa a fafutukar neman ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wato Olivier Giroud, in ji Fabrizio Romano. An bayyana cewa har kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan bata baiwa ɗan wasa Giroud ta yin tsawaita kwantiraginsa a hukumance ba. Rahotanni daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli sun bayyana cewa nan ba da jimawa ba ɗan wasan gaba Khvicha Kvaratskhelia zai yanke shawara tsakanin sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, in ji Martino. An bayyana cewa ɗan wasa Kvaratskhelia yana samun tayi daga ƙungiyoyi da dama, amma da yiwuwar ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta ƙasar Italiya. Shin kuna buƙatar mallakar VTU website, ma'ana shafin sai da data da kuma application wanda zai zama mallakin ku? Shin wai kuna buƙatar VTU website ko kuna son a sanya muku verification na BVN da NIN? Ga dukkan masu buƙatar waɗannan muhimman abubuwan, tabbas wannan dama ta zo gare ku. Domin za mu yi muku aikin ku akan sauƙi kuma akan lokaci. Bugu da ƙari, muna sayan airtime kuma muna sayan sa da daraja matuƙa. Kawai ga dukkan masu buƙatar waɗannan abubuwan, ku kira mu ko kuma ku yi mana magana a kan dandalin WhatsApp a lambobin waya 07025598186 ko kuma a lambar waya 07045956989. Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da Go TV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig a kan Naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data Application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime A www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin City Data a shafinsu na Facebook mai suna City Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma 09137242929, ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.